Mumilat wa ma'ilat. Ma'ilat tana rangwaɗin jawo mutane, kuma kai an yi tozo da kai kamar tozon raƙumi, albukht, raƙumi mai tozo biyu. Annabi sallallahu la yadkhulna aljanna, ba su shiga aljanna, aljanna ba su shiga, kai ƙanshin aljanna ma ba sa ji. Wayannan ba musu hisabi. Yarinya ta ga 'ya'yan shugabanni na yi, ita ma ta yi, sai ta fito ta yi ta tuba. Amma tuban da take yi shine ta buɗe ƙofa wani ya yi wa Annabi alaihi salatu wassalam ɓatanci. Wai ta buɗe ƙofa tunda ana zagi, aka zagi Annabi, ta ita wannan zagin shine ya dame ta. Abinda bata sani ba, don wani ya zagi Annabi shine ya yi laifin ko kai na ruwanka. To amma bata san ta yi wani laifi, shine fitar da aurata da jikinta, wanda yake Annabi alaihi salatu wasalamin nan ya ce irin ku masu fitar da jikinku ba ku shiga aljanna. Kun fahimta? Ashe tuban da ya kamata ta yi, kada mu sake ganinta da tsiraici. Kuma duk inda za a yi tabi a goge wannan sura. Shi yasa muke gaya musu tuntuni, ku babbari kuna sawa intanet, domin in surar ki ta tafi, ta tafi kenan ila yawmul qiyama. Wani ya kwafi tuntuni. Kuma sa surar ku ga ɗabi'a nan, ki sa filawa, ki sa menene, ga sunan abubuwa, hoton masallaci, hoton dabbobin Allah, halittun Allah iri-iri, amma kake sa hotonki kan wani ya fitino da ke, kin buɗe mishi hanya. Saboda haka ki tuba daga tsiraicin ne, amma wancan ba laifinki. Daman shi manzo za a zage shi, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum min alladhina ashraku adhan. Za mu ta jin zagin manzo, ba wani abu ba ne kafiri yayi. Ko me kake so kafiri yayi? Me kake so yau manzo? Shi da ke neman ma ba zagi ba, ya kashe shi. Wai sai mu zo mu ɗauki abu ɗan ƙarami mu fankama shi, amma a ainihin addini, wa man ya'si Allah wa rasulahu ya ta'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Ta yi abin da zai kai ta wuta gaba ɗaya, daga kabari sai wuta, bai dame ta ba, ko bai damu jama'a ba. Sai fasiki kafiri ya zagi Annabi, shaida mutane sun sake yaransu, sun sake matansu cikin alfasha, sun sake matansu cikin fitsaranci, duka abu ya gashi nan suna yi. Kun ga irin matan Annabi ya gansu ba, Allah ya tsare shi. Akwai wasu malamai Allah bai musu ido ba, suka ce sun gode Allah, wai sun gode Allah, su ma Allah ya tsere su da su ga irin matan nan da Annabi bai gani ba. Malami yana gode Allah, alhamdulillah ni ban gan ku ba, domin ganin su musiba, domin ka gan su ka ga yar wuta, ba ta buƙatar hisabi in dai bata tuba ba. To abin da muke cika zamani ya zo, ba za mu yi tsare ku ba cikin gidaje, ba ya tsare ku ba yanzu, ba za a yi muku bulala ba, ba za a iya jefe ku ba, ba za a iya ba. To amma ka sani kai, domin zamanin hurriya yanci ne, ka sani abun nan da kike yi, duk macen da ta fito da mafatin, duk abun da aka ce ta rufe na jikinta ta fito mutane na gani, kawai ta sani tana yin laifin da zai kai ta wuta kai tsaye. Saboda haka mata Allah ya taimaka musu, ya rage musu takalif, babu wani abu a kanta mai nauyi, babu wani abu. Kun ga Maryama imrat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina, ko ba abun da ya ɗaukaka Maryam bint Imran Ba abin da ya ɗaukaka ta ba ta daraja sai tsare kanta da ta yi, tsarewa ne. Girman mace, darajar mace, iyakan tsare kanta shine darajar ta nan, ba yawan sallah da azumi ba, ba yawan sallah da azumi ba ne yake tsare ta. Tsare kanta daga alfasha da munkar shine salah na mace. Sannan azumin da hajji su zo suna da kyau, wace ka su yi ba, amma ga number one. To me amfani kuma kin sake wai ta wannan ita ta sake jikinta, amma kuma son annabi take so ta nuna. Son annabin ki in kuma kin sake jiki, me amfani shi? Kina son shi ya ce kada ni ban gan ku ba, kuma yana murna bai gan ku ba. Kun ga son ƙarya ne. 'Ya'yan manya. To akwai ita kuma wata